ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 23 ga watan Safar, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan tara, shekara ta 2023. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba. Sannan yau za mu tashi Fadl Usaid bin al-Hudairi, haka ne ko? Fadl Usaid bin al-Hudayr, falala Usaid bin al-Hudairi. Malam ya ce qala Ibn Sa'd, Ibn Sa'd ya faɗa rahimahullah fi Dabaqati, a cikin littafin Dabaqati, sifili 10 ne. Ai ne ya ce ma a sifili na uku din, shafi na 454. حدثنا أبو بكر بن عبد الله بن أبي أويس قال حدثني سليمان بن بلال قال وأخبرنا موسى بن إسماعيل أبو سلمة المنقري قال أخبرنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي جميعا عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة، أبي هريرة رضي الله عنه، عن النبي. أبو هريرة يروي daga Annabi sallallahu alaihi wasallam قال النبي ya ce ni'imar rajulu Usaid ibn al-Hudayr. Kai ma dalla, kai ma dalla da Usaid ibn al-Hudayr. Yabo ne a ce kai wani madalla mutumin kirki ne, madalla da wane. Annabi ya yabi mutum ya an gama. Ni'ima ɗin nan da ya faɗa, ga nan Allah ni'imal abdu innahu awwabun. Yabo ne malam, kirari ne da Allah, ana ganewa yabo ne. Allah ya ce ma ni'ima, kai madalla da wane. To annaba cikin sabbansa ya farfada wasu sabbai da dama daga ciki ya ce ni'ima, ni'ima wane, ni'imar rajulu da ma ƙa'ida take ni'imar kai madalla da mutum Usaid bin Hudairin, kai madalla da shi, mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Malam, wannan shine falalar da darajar. Qala al Imam Muslimun wa haddathani Hasan bin Ali al-Hulwani wa Hajjaj bin Shairi wa taqaraba, sun kusanci juna fil lafazin, a lafazi, lafazin sa ya kusa ya juna, su biyun nan duk malaman sa ne. Yace kuma lafazin sa ya kusa ya juna. Qala, sun ce haddathana Yaqub bin Ibrahima حدثنا أبي حدثنا يزيد بن الهادي أن عبد الله بن خباب حدثه، شي باشي لاباري. يتي أن أبا سعيد الخدري حدثه، شي باشي لاباري، أن أسيد بن حضير، أسيد بن حضير، بينما هو ليلة، وندري، يقرأ، ينا كراتو، في مربده، a inda yake shanya dabinansa. An gane inda ake shanya dabino shi ake cewa mirbadu. Sun ɗebi dabino suna zuwa su shanya shi saboda ya bushe su ɗuwe a buhu, an gane, a ringa sayarwa ko kuma a je a damfare a ajiye. To yana wannan mabusar dabinan nasa, izijalat, yana karatun Alƙur'ani fa, izijalat farasuhu, sai ga dokinsa tana kaiwa tana kawowa. Ana ganewa? Eh, ta yi gaba ta yi baya, ta yi gaba ta yi baya, shine jalat. Faƙara, shi dai ci gaba da karatunsa. Sun majalat, sai ga tana ta kasa zama, ta samarya ta yi gaba, ya yi samarya dokin ya baya. Faƙara, ya ƙara karatu. Sun majalat aidan, ta ƙara samarya, ta yi gaba ta yi baya. Ƙala Usaidun, Usaidun yana bana labari ya ce fakhashiti, sai na ji tsoron an taɗa a ya haya, kata taka min ɗana ya haya. Ɗansa ya haya yana kusa da shi, ai huwa Ibnu Usaidin, ɗan Usaidin ɗin ne, yana kwance a kusa da shi da daddare ne. Ya ce faƙumtu ilaiha, sai na tashi zuwa dokin, ga me yake faruwa ne, wai me yake faruwa ga dokin nan ne ya kasa zama, yake kaiwa ya kawo, yana tsoron kada ya je ya kwance ya turmushe ɗansa ko ya taka ɗansa. Ya ce faiza mislu zulla fauqa ra'si, ya ce a fitan nan da na yi ina zuwa daidai wajen dokin nan nawa, malam, sai na ga inda ka san girgije, wani girgije, azulla nan girgije, inda ka san girgije, sai na gan shi a kaina, a kaina, fauqa ra'si, a kaina, fiha amsalus suruji, a cikin wannan girgijen Akwai misalin kuma ainihin wato asuruji, sirdai, sirdi, sirdi, sirdi. Kuma da Hausa muke cewa ko sirdin doki. Kaga ashe malam wato larabci ne muka markaɗe. Asurju, an gane asurju baya ɗaya kenan. Asuruju sirdi da yawa, kaga mu ce sirdi ko kuwa kaga sirji ne, sirji ne mu ce sirdi, an gane sirdin doki. Sai na ga misalin siradinan dokuna a arajat sun hau fil jawi a sararin samaniya. Sai na ga kawai sirdi, ni dai sirdin na gano kawai yana hawa, yana hawa sama, fil jawi yana hawa sama, hatta ma araha, tun ina kallo hannu ne na ganinta tana yin sama, tana yin sama, siradinan suna yin sama. Mala'iku ne akai, dawakai ne, mala'iku ne akai. Muna ganewa? Ce malam hiya ma baqiya fi shamsi ka sahabin aw saqafi baitin. Na koma ƙasa ne. Wa fi hadha alhadith fadila, ya ce domin a wannan hadisi akwai falala li usaidin, ga Usaid bin Hudayr, lianna al mala'ikata, domin mala'iku la tatanazzalu, mala'iku ne suka sauka, mala'iku ba sa sauka illa bi amrillahi, sai da wani umarni na Allah. Haka kai mala'iku sun sauka gare ka, Allah ne ya umarce su kuje. Falala ce, yana karatu mai daɗi, yana karatun alƙur'ani mai daɗi, kuje ku yi man rumfa. Liƙaunihi ta'ala, saboda Allah ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Haka mala'iku suka ce ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka ya annabin Allah. Wala tatanazzalu, mala'iku kuma ba sa sauka ala kulli qari'in, kar ka ɗauka suna sauka ga kowane makarantun Qur'ani, bal liman alima Allahu sidqahu ne. In kaga sun sauka to sai ga wanda Allah ya san gaskiyarsa a wajen karatun Alqur'ani. Wani karanta yake ba da gaskiya malam, me ma san me yake karantawa ba. Kar ka ɗauka wai mala'iku suna sauka a duk wani mutum in yana karatun Qur'ani, a sai dan gaske. A yanzu haka in akwai mai tsoron Allah da yake karatun Alqur'anin da tsoron Allah, sai mala'ikun su sauka. Ina fata an gane, sai umarce su sauka. Na koma saman malam, da daddare aka yi wannan batu, da daddare aka yi wannan abu, ya ce amma lailatan ba dama ya ce faga dauta ala rasulillah, na daka sammako da safe na tafi wajen annabi. Fa qultu, na ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, bainama ana labari hata jiya jiya da daddare, min jawfin laili, can cikin dare, a qara'u, ina karatu, fi mirbadi, fi mirbadi, a inda nake shanye raƙum, nake shanye dabinai na, izjalat farasi, sai dukina na ga yana samarya, yana kaiwa yana dawowa. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce iqra ibn al-Hudayri, ibn Hudayr, yanzu ma yi karatun ga muji, yi karatun alqur'ani muji. Kale ya ce fa karatu, sai ne karatu. Sun majalat aidan, atake nan ma ita ƙara irin wannan samaryar. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce iqra ibn Hudayr, ibn Hudayr yi karatu. Kale ya ce fa karatu, sai ne karatu. Sun majalat aidan, sai ta ƙara samarya, ta kai gaba ta dawo. Daɗin karatu ne malam. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce iqra ibn Hudayr, an gane, yi karatu ibn Hudayr. Kale ya ce fansarabtu, ni dai annabin Allah ya na daina karatun nan. Wa kana Yahaya qariban minha, Yahaya yana kusa da wannan dokin ne nawa, ɗana ne Yahaya. Hashitu, sai na ji tsoron an taɗa a hukar ta taka shi. Fara'aitu misal zulla, ina fitowa ba sai na ga misalin girgije ba, fiha amsalus suruji, a cikin wannan girgijen akwai misalan siradina, sirdin doki, arajat fil jawi, ta hau sama, hatta ma araha, tana ta hawa, tana ta hawa, har na daina ganinta. Wa qala rasulullah, ga falalar malam, sai annabi ya ce tilkal mala'ikatu, kaje mala'iku ne, kanat tastami'u laka, sun zo ne sauraron karatunka. Suka zo akan dawakai ko akan siradinan doki, akan dawakai suka zo suka tsaya. Daman su mala'iku ba sa sauko a ƙasa. Wannan wani karatun ya tabbata, yana nan a Buhari. Wannan zuma da za su zo, in za su zo makarantar nan ma a nan sararin samaniya, kuka ɗauka suna samun wajen su zazzauna ne. An gane? Eh, a sararin samaniya suke. Yanzu sun zo masallacin nan ma duk suna na sararin samaniya ne. Da Allah ana ganewa, sun zo suna sauraron karatunka. Ka ji falala malam, da Allah ba daraja ba ce? Walau qara'ata, da ka ci gaba da karatun nan, la asbahat yaraha nasu ma tastatiru minhum, wallahi da sai an wayi gari mutanen duk gari ya sun gansu, kuma ba za su ɓoye ba.
Da za ka ci gaba karatun kana har asuba, wallahi sai an kai har asuba in suna sauraro, kuma da duk mutane sai sun gansu, sai sun ga mala'ikan nan ƙuru-ƙuru da idanka, ba za su goya ba yadda suka bayyana kai ma ka gansu. An gane, ba za su goya ba. Allah, wannan ba falala bace. Usaid bin Hudayr yana karatun Qur'ani, mala'iku su sako su saurara, kai kuwa ko sun sako ba za ka san sun sako ba. Kaga ba za ka iya gane ba. Ka gane, ba za a san falalarka da darajar ka ba, tana ɓoye kenan ko su ko sai da Allah ya bayyana irin waɗannan bayi mala Allah. An gane ko, alama ce ta soyayya, ta ƙauna. So su kuma za ka ringa tsine musu albarka, kai da falalarka ba ta bayyana ba, sai zagin su, sai tsine musu. Allah ka tsare mu, Allah ya kare mu. Wa akhrajahu Ahmad wa an-Nasa'i fi fada'il as-sahaba. Qala al-Hakim rahimahullah a cikin al-Mustadrak, ya ce akhbarana Abu al-Abbas Muhammad bin Ahmad al-Mahbubi bi Marwa. Kaji ana cewa Marwa ko ba ta nan ƙasar Chad ba kenan. Akwai Marwa a cikin ƙasar Iraki, a cikin ƙasar Iraki take, shine Iran ko ka ce Iraki, ana ce garin Marwa. An gane, eh, ba wanda ya linka su rowa a duniya. Rowa da kake ji, rowa wannan ta duniya da kake ji, duk duniya ba wanda ya fi su rowa. Shine dalilin da, an gane, Jahiz wani balarabe ne masanin littafin adab, an gane da kyau ko? Eh, amma ba mu'tazile ne. In kana karanta littafin sa ka rinka ainihin takaransa. Mu ma inda za a karanta larabci, ai dole ka karanta littafin sa. Yanzu ma kana son ka iya larabci, sai ka rinka samun littattafan sa kana karantawa, domin akwai larabci, akwai adab. To ya wani littafi sunansa al-Bukhala'u, amma littafin ya kasa shi gida biyu. Kaga ilimin da kuke za kuke da ake ce ma economic, to shine tushe. Wannan littafin shine tushen koyar da ainihin karatun economic, economizing. Ina fata ana gane economic da kuke ji. To ya ware littafin gida biyu. Akwai labarin da ya bayar waɗanda su economic ne, ba rowa ba ce, ba marowata ba ne, kuma an yadda an ce shine asalin littafi da Turawa suka ɗauka ma ya zama tushe ne na koyar da economizing, economic. Dan Allah ana ganewa. Sannan rabin littafin ya kawo ma marowata ne wanda babu irinsu a duniya. Dan Allah ana gane. To yan ƙasan Marwa ne, su ne wanda suka hana Annabi hallara abincin nan. Ka tuna ai garin ne da zai keta. An gane da kyau ko? Da fa abau an yudayyifu ko? An gane, suka isu bakunce su ɗin nan, ba sa bakuntar mutum a garin. Da marowata malam ya za ya karɓi bako marowata? Ina fata an gane. Kuma a garin akwai matsiyata, su kuma wajen kwadayi. Don ka san ce in dai kana da rowa za ka samu ina da kwadayi. Duk inda ka kai kuma da rowa sai sun ci abin hannunka. Bari ba ku wani labari da na kiyaye a ciki, ƙwaya ɗaya rak, na wani matsiyacin marowaci da kuma matsiyacin shi kuma makwaɗayicin da sai ya ci. Ya gayyaci wani mutum ya je ya hau dabinansa ya saro mar. Ana ganewa? Da zai hau sai ya ce ya guntsurwa a bakinsa, ya guntsurwa a bakinsa, saboda in ya sauko ya zubar. Ka ji tsananin ruwa ai, ko baka ji labarin ruwa ba? Ya guntsurwa ya cika bakinsa, ya je ya zaba goma. In ya zo ya ce fetsarin gani, in bai fetsar ba ya ce wallahi ya biya shi. Ana ganewa? Ya guntsi ruwan ya tafi. Da ya je shi kuma ya haɗe ruwan, ya ci dabinan nan ya ƙoshi. Da ya gama ya yi fitsari ya guntso. A ga tsananin son sai an ci abinka. Shi kuma ya haka ya yi fitsari, yana fitsarin nan ya guntso fitsarin, ya zo ya fi tsammar. Tsananin ba za a ci ba sai an ci. Allah ya tsare. Mala a littafin za a karanta wannan, yana da kyau, za a karu. Labarin kuma waɗanda suke economizer, shi kuma shi ma yana da kyau, don yana da kyau mala, don shi economy ai akwai wanda ake so. Hususan mutum bai da economy yana karanta littafin nan zai ɗan iya, don wani almubazzari ne, bai san rayuwa balantana yanzu ya kamata akwai economic. To ya kawo labarin Maryamu Sunna'u, haka ake ce mata Maryamu Sunna'u, wai Maryam mai tattali. An gane, ta haifi ya, daga nan da ta haifi yar, to daga nan ta fara tarin kayan gado, kayan ɗakin amarya. Daga nan da ta haifi yar, ka san yadda take yi? Mijinta diran da ya kawo garin masara, ai ma dan ka gane ne, garin dawa a niƙe, in ya kawo sai ta sa hannu haka, sai ta ɗebi cikin tafin hannu kawai sai ta ajiye. Gobe jibi gata in ya kawo sai ta ƙara ɗiba cikin tafin hannu sai ta ajiye.
Cikin tafin hannun nan in ya kai kwano ɗaya, sai ta je ta sai ta so kayan ɗaki. Wannan bai kamata mu koya ba? Bai kamata matan mu su koya ba? Bai kamata kai ma an kasan kana da ya ba, daga ran da kai ba ka fara tattali, sai an zo kai ta bara? Ba ka muke ba, mi ta surutu, mi ta kuka, mi ta bara. In muna irin wannan tattalin dan barka ji labarin ƙarshe. Da aka tashi auren da ita malam, da ta rinka zaƙulo kaya, da ta rinka zaƙulo kaya malam, inda ka san yar sarki, yar sarki, haka aka yi mata kayan gado, haka aka yi mata kayan ɗaki. Mijinta, an gane, ya ce da ita: "Anna laki haza ya Maryamu?" Sai ta ce: "Kaji kaji yadda nake, yadda nake." Ce: "Allah shi miki albarka." Ya ta zazzaga mata addu'a, Allah ya shi miki albarka. Ta ce: "Kaji kaji yadda nake yi." To a cikin wannan littafin da ya go halau zaka karɓa, yasa na ce ma ya kasa yi gida biyu ba, an gane, da almuqtasiduna da kuma albuqala'u. Dan Allah yasa yana da kyau littafin. To Marwa ce ne ta je hankali na nake baka labarin Marwa. A garin me? A garin Iran take ko Iraki? Duk duniya ba wanda ya fi ruwa, duk duniya. Shi kuma ya kawo labarin ne dan ya gama ba Iraki ba ne, ba Farisa ba ne. To an gane, duk duniya ba wanda ya fi Larabawa kyauta da alkhairi. Shine yake goranta musu, shine dan da yasa ya littafin, ya ce ku da kuke matsiyata a garin ku Marwa, na bi diddigi, na zagaye, na yawo, dan gajeren mutum ne, mummuna kuma, mummuna ne malam, gayi ban wuta zule malam. Littattafai ne suka kashe shi, domin da ƙarshe nikirarsa ya samu irin rabin jikin nan ya shanye. An gane, shi ya shanye. Saboda kullum yana labararin sa yana karatu, littattafan suka ratatatata suka faɗo mara haka, ba san ya mutu bai da haka kwanaki aka zama ala aka tattono aka ya mutu. An gane, bai taɓa aure ba. Na fata ana gane da kyau. To kada cika koyi labarin sa ne. Eh, da na ba ku labarin nasa saboda munin nasa. Mu ci gaba da karatu. Ana ganewa. Haddasana Ammar bin Abdul Jabbari, haddasana Warqa'u an Husayn, wa akhbarani Abdullah bin Muhammad as-Saydalani, haddasana Muhammad bin Ayyuba, أخبرنا يحيى بن المغيرة السعدي، حدثنا جرير عن حسين عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن أبيه. Daga abihi din shine Abu Laila din kenan. Kale ya ce kana Usaid ibn Hudayr, kun ga Usaid ibn Hudayr rajulan, mutum ne salihan, mutumin kirki, dahikan, mai murmushi malam. An gane ko, ba shi da ainihin daura fuska, tun ne dahikan, mai sakin fuska malam. Sannan malihan, kyakkyawa da shi, shine kalmar malihan, kyakkyawa. Fa bainama huwa inda Rasulillahi, wata rana yana wajen Annabi, yuhaddisu alqauma, yana zantar da mutane, wa yudhikuhum, yana ba su labari wanda za su yi nishadi. Ina fata an gane ko, su yi dariya, su yi nishadi. Fada ana Rasulullahi fi hasiratihi, sai Annabi ya yi suka a kwibinsa. An gane, nan shi ne kwibi, kwibinsa. Sai Annabi ya sokar haka da sanda a kwibinsa. Faƙala, sai ya ce: "Auja'atni, ya annabin Allah, wannan sukan da kai mun kafa a raunana ni, na fa ji zafi, na ji zafi." Ƙala, sai Annabi ya ce: "Ya ƙitarsa, to zo karama." An gane, ya soki marasa haka, sai ya ce: "Ya Rasulullahi, na ji zafi fa, wannan sukan da kai mun na ji zafi." Sai Annabi ya ce: "Zo karama." Ƙala, sai ya ce: "Ya Rasulallah, ya annabin Allah, inna alaika qamisan, to ai da riga a jikinka, ni ko ba riga. Wala mai kun alayya qamisun, ni ban da riga da ka soki mara ta din." Kala, ya ce farfa Rasulullahi qamisahu, sai Annabi ya daga rigarsa haka, ya ce: "To bismillah." Ya kwaye rigarsa, ya ce: "Zo karama." Fa hatadanahu, sai ya rungume Annabi, sai ya rungume Annabi. Sun maja'ala yuqabbilu kashahu, ya zama yana sumbanta kwibin Annabin. Marar mara nan ita ake cewa kashahu, ita ake cewa khasira kuma. Sai ya zama yana sumbantar marar Annabi, kwibin Annabi din, yana cewa: "Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka. Aradatu hadha, da mun haka nake so, so nake ganin sumbanci kwibinka." Ya caba mala, sumbanci Annabi ai soyayya ce. Bakin kai lallashi kwibin Annabi, ya ka sumbanci Annabi. Aji da Allah, mutane da suka caba. Eh, dama ya ce wallahi haka nake nufi, ni ba wara ma zan ba. To Annabi da ya dake ka, ya ƙara cewa dake ni, ko ba ka ba ne, tattaka ni ba ka baje, tattaka ni. Allah, Annabi ya dake ka, ai wallahi tattaka ni, kai ka caba. Na rantsa da Allah, wallahi ka caba. Allah ka ƙara mana imani, ka ƙara mana soyayya sayyidina Rasulullah. Da Allah jama'a, ana gane karatun da kyau? Wannan labari ake baka na masoya Annabi.
Masoya Allah malam, an gane, waɗanda suka zauna da annabi. Wannan ba falala ba ce? Mutumin da ya rungume annabi ya sussumbance shi malam, wadannan mutum ne kaji mai ra'a, mutum ne mai nishaɗi malam. Fadilatun, ga wata falalar li Usaid bin Hudayr, duk dai ta Usaid bin Hudayr ce, amma ma Abbad bin Bishirin, tare da Abbad dan Bishirin, su biyu ne suke da wannan falalar. Qala al-Imam Ahmad: حدثنا بهز بن أسد، حدثنا حماد بن سلمة، حدثنا ثابت عن أنس أن أسيد بن حضير وعباد بن بشر، da Usaid bin Hudayr ɗin nan da Abbad bin Bishr, kana inda Rasulullah, sun kasance wajen annabi. Haka suke zama wajen annaba ta kwasa karatu har dare. Fi lailatin zalma'a, a wani dare mai tsananin duhu, hindisin, ai ma'anarsa ɗaya. Ya ƙara gaya ma ne a ka'idan an ce hindisu, dare mai tsananin duhu. A larabce in ka ce wannan hindisun ne, lailun ne hindisun kawai, ba sai ka ce zalma'u ba. To ai ƙara wannan ana ce ma adafi bayanin, ƙara bayani yayi zalma da shi da hindisun ma'anarsa ɗaya. Wai da ka ƙara ganewa ne, dare ne mai tsananin duhu, kuma ka san da irin da jama'a ma fitilu. Mu yanzu ka ga ya akwai laturu ga nan ko ina, an gane irin garin da babu laturu sai yanzu malam, inda ka Saudiya malam ta zamo 24 hours a cikin haske take. Eh, zo here daren ma suke sana'a, ka je ka gani malam, kakal garin inda ka san rana da daddare, eh, da daddare ma su suke harkokin su malam. Amma lokacin ba fitilu, tsananin duhu. Me ya faru? Kala ya ce falan ma kharaja, yayin da waɗannan bayan Allah suka fito, wato kenan Usaidu ko da Abbadu ko, min indihi, daga wajen annabi, adaat asa ahadihima, sandan ɗaya daga cikin su sai ta kama da haske, inda ka san coci layi, sai ta kama da haske, sai haske malam, sai kawai a ga dal inda za ta haska musu. Kuma daman ka san fa akwai macizai a Madina, ga kuraye a wancan lokacin, ko da ke har yanzu kawo can duwatsun sa akwai kuraye har yanzu. Dan muna tafiya za ka ga daga nesa kana ganin kurayen. Da Allah ana ganewa kawai he dal sai ta kama da wuta da fitila, shikenan. Fakana yamshiyani, sai suka zama suna tafiya su biyun, bi dawiha, a cikin haskenta, ta zama musu kamar coci light, suna haskawa. Falan ma tafarraqa, yayin da suka rabu, wannan zai nan ungo su kenan, wannan zai nan ungo su kenan. Adaat asa hadha, sandan wannan sai ta kama da coci light din, sai ta haske. Wa asa hadha, shi ma wannan sai ta kama, shi ma ya haska. Wannan ba falala bace malam? Kai ai ma haka mana. La ya ga sai coci light ɗinka, ya ga sai fitilan ka, ko ba haka ba ne? Dinga gida an gane da su mai ɗinka da ainihin fitar duk sai ka siya. Wannan ita ce falalar da ake so a gaya ma. Sanda sanda ya yi haske irin hasken wata malam, ya haskaka gari ana tsananin duhu malam, falala ce. Ga wata ruwaya, qala al-imam al-Bukhari: حدثنا علي بن مسلم، حدثنا حبان، حدثنا همام، أخبرنا قتادة عن أنس رضي الله عنه أن رجلين، ya ce wasu mutane guda biyu, su ne dai waɗannan din nan ne ya ɓoye sunayensu, haraja min indin nabi, sun fito daga wajen annabi, fi lailatin muslimatin, kaji ba, a dare mai tsananin duhu. Wa idza nurun, ba sai ga haske ba, baina aidihima, a gaban ɗayansu. To ya ce an gaya ma sanda ne, kowanne yana da sanda. Ɗayansu kawai sai sandansa ya ce wal, sai ga haske, hatta tafarraqa, har sai da suka rabu. Fatafarraqa nuru ma'ahuma, suna rabuwa sai hasken ya ƙara rabuwa. Ya bi wannan, shi ma wannan hasken ya ƙara binsa, ya danna har gida, har gida malam. Wannan ita ce falalan malam, ita ce darajar da ɗaukakar da ake so a gaya maka. A ruwaya ta Sabitin an Anasin cewa ikana Usaid bin Hudayr wa Abbad bin Bishr inda Nabi. Kaga dai su ne dai can da kaje an ce rajulai na ɗin nan, ana nufin Usaid bin Hudayr da Abbadu. Mu dora ko fadal Huzaifata bin al-Yamani, falalar Huzaifata bin al-Yamani. Bari mu daura ko taba sai mu yayi ko jama'a ana gana karatun da kyau ko? Falalar Huzaifata bin al-Yamani. Qala al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari rahimahullahu ya ce: حدثنا يحيى بن جعفر، حدثنا يزيد عن شعبة عن مغيرة عن إبراهيم أن علقمة أنه قدم الشام. Daga علقمة tabi'i ne, shine wanda ya je Sham. Wa haddathana Abul Walidi, haddathana Shu'ba an Mughirata an Ibrahim qala, wannan ruwaya cewa yi zahaba Alqamatu ila Shami, Daidai yake da kadimar can da aka ce Alƙamata ya tafi Sham, fa'atal masjida, ya je babban masallaci na garin, masallacin Juma'a kenan. Fa salla rakataini, ya salla raka'a biyu. Fa qala, sai ya ce, Allahumma rzuqni jalisan salihan. A wata ruwayar ka ƙara, ina da tana da muhimmanci ko koya ƴaƴanku kuma ku ringa yi. Allah ka azurta ni da abokin zama nagari. Duk inda ka je zaka zauna, Allah ya azurta ka da abokin zama nagari. Wallahi in baka da abokin na zama nagari, lalata ka zai. Wallahi duk tsaye ka ɗau ɗabi'arsa. A ce ga wani abokin ka kullum kuna tare, kullum kuna tare, ɗabi'a tana sata ɗabi'a. Kullum kuna tare. To ka ji bayan Allah ya ɗaga hannu, ce Allahumma rzuqni jalisan salihan, Allah ka azurta ni da abokin zama nagari. Salihan din a wata ruwaya ne, nan na ga bai sa ba. Lalle ruwaya Buhari din mun karanta Allahumma rzuqni jalisan salihan. Haka yana da kyau ka rinka yin ta, yana da kyau mu koya yayan masa rinka yi. Dan duk inda ka zauna, duk inda ka je, baka samu aboki na gari ba, lalacewa za ka yi. Lokacin da na je Kaduna, ba dan Allah ya bani aboki na gari ba, lalacewa za. Ai na sha baku labarin nan. Tun da gari ne na gaya ma ka je na je, an gane ga bakunci, ga kuma al'adar bako, in ka baro garin ku ya ka lalace. Ai an gaya mana. Sai Allah ya azurta ni da wani mutum ana ce ma Abubakar Darda'u, sunan mu ɗaya. A gane duk inda na yin ƙoro zan wani abu da bai kamata ba, ya ce bai kamace ka ba. Wallahi haka yake ce da ni. Sai ya ce bai kamace ka ba, haba Abubakar, bai kamace ka ba. Shikenan ka gani. Da asuba haka na zan in tashe shi ko ya tashen mu tafi masallacin ainihin Lawan Abubakar, Shak Lawan Abubakar, a nan muke sallah duk asuba. Kaga ai jalisan salihan. An gane Allahumma rzuqni jalisan salihan, Allah ka azurta ni da abokin zama nagari. Malam faka da ila Abid Dardai, aiko ya jaba, ya samu jalisun salihu. Malam kawai Allah ya ma arziki, sai gashi ya zauna a kusa da Abu Dardai. Abu Dardai fa sahabin Annabi fa. Abu Dardai kaga Allah ya karɓa addu'arsa ko? Jalisan salihan ya samu. Abu Dardai a cikin sahabbai ma masu tsantseni, yana ɗaya daga cikin masu tsantseni. Abu Dardai irin su Salman al-Farisi ne, irin su Abu Huraira ne, abokin ma Salman al-Farisi ne. Tare Annabi ya haɗa su abokantaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Masha Allah. Malam faga da ila Abi Darda'i, sai ya zauna kusa da Abu Darda'i. Allah ya karɓa addu'arsa. Kaji bayan Allah na gari suna addu'a a take nan za ga Allah ya karɓa. Faqala, sai Abu Darda'i ya ce, mimman anta, kai dan wani gari ne? Qala, sai ya ce, min ahlil Kufati, dan Kufa ne. Qala, sai Abu Darda'i ya ce, a wata ruwaya an ce tambaya ya mar. Kai malam, ku ji bayan Allah na gari, ku tsaya ku ji su. Sai ya ce, a laysa fikum sahibu sirr allazi kana la ya'lamuhu ghayruhu? Yanzu kai tattaki ka zo har garin nan dan ɗaukar karatu a wajena, a garin ku Kufa ba abokin sirrin Annabi? Sa nake a garin ku akwai abokin sirrin Annabi wanda ba wanda ya san wannan sirrin sai shi? Huzaifatul Yamani kenan. Yani gashi nan Huzaifatul Yamani, malam shine malamin karatun. Kaji ko? Kaji ko? Huzaifatul Yamani, sabai sun sani, duk sun sani. Akwai wani sirri tsakanin da shi da Annabi da ya sanar da shi, duk duniya ba wanda ya san wannan sirrin. Baka ji ya ce gairu ba? Daga cikin sirrin ya sanar da shi duk munafikan duniya. Ya sanar da shi munafikin da ya ce wannan, kaga wannan, kaga wannan, kaga shi ko? To munafikin ƙarshen duniya ma jikokinsa ne. Ce jikokinsa ne. Ya gaya mara ɗaya bayan ɗaya, duk ya san su, amma babu wanda Annabi ya gaya in ba shi ba. Da Allah ana ganewa? To wannan ba falala ba ce, ita ce ba falalar. A ce Annabi sirrin da kai ba wanda ya san wannan sirrin sai kai. Malam, ita ce falalar. Babu shi a garinku? Ya ce akwai. Alaysa fikum aw kana fikum? Duk ɗaya ne. Alaysa fikum aw kana fikum, shin ba a cikin ku akwai allazi ajarahu Allahu ala lisani rasulihi ba, wanda Allah ya tseratar da shi daga kowace irin fitina a kuma harshen annabin Allah? Annabin Allah ne ya mar wannan addu'ar. Mina shaidanin, daga shaidan. Annabin Allah ne ya ce ajaraka Allahu mina shaidani, Allah ya tseratar da kai daga shaidan. A garinku can fa Kufa akwai, yani Ammaran, nan yana nufin Ammaru. Me za ka ta wannan garin kai mun tambaya?
Wanda duk sun fi ni ilimi, duk sun fi ni karatu. Wallahi sabon annabi haka suke. Kanu ya tadafa'una an arba'in, sun kasance suna ije abu huɗu, ba sa yadda su. Duk inda ka zo ka samu sahabin annabi kai mai fatawa, sai ya ce dan wani gari ne kai? Ce a garin ku ba akwai malam wani ba, me yasa ka tawo waje nan? Koma. Ba zai amsa ma ba wallahi, ta yake koma ka je can ya ga ma. Kana tana irin wannan dirka dirka malamai, Huzaifatul Yamani. Amma ka san na gaya ma yawatawa suka yi duniya, tafiya suka yi, kowanne suka tafi duniya don su koyar. A lokacin babu Najeriya ne, da sun zo Najeriya ma Allah. Amma ba an ce Uqbatu bin Nafi'in ya taho ba shi ma? Ba shi ya kawo mana musulunci ƙasar nan ba? Ya je nan har Kawara, Kawara tana cikin Sokoto. Wasu malama ga suka ce a tarihi ya zo Niger, ya zo har Kawara tana cikin Sokoto. Daga nan ne ya tambayi mutanen garin, ya ce nan haka in an nausa jeji ne iya ganin ka, akwai lumfashi, ana jin motsin mutane? Suka ce ba ma ji, ba kowa a nan Kano, ba kowa, amma da su ba san da su ba. Ka gane? Saboda nisa, ka gane, don za su ji wani motsi, wani ya zo haka, a ringa dan mu'amala ta harkoki ko ba yi. Wallahi aka ce da sai ya shigo don ya kawo musulunci. Sai suka ce gaskiya ba mu sani ba, shikenan sai ya koma. Da Allah ana ganewa? Eh, malamai masu ba da tarihi suna faɗar wannan. Allah ya datar da mu. A laysa fikum allazi ajarahu Allahu ala lisan rasulihi min ash-shaytani, yani Ammaran kenan. Ammaru ina can garin, sannan ya tafi shi ma koyarwa suka tafi. Awa laysa fikum sahibu suwaki wal wisadi, shin a can garin nan naku ba akwai mai kula da aswakin annabi ba? Da aswaki da annabi yake nema, shi zai je ya lalubo mar. Da annabi zai ɗan kishingida, irin ɗan fulan nan da yake ɗan ƙarami ko wanda annabi za ka ɗan jingina haka, ka ɗan jingina, ko in ka gaji ka ɗan ɗora hannunka a kai ko, Abdullahi ɗan Mas'udi ne yake kula da shi. Da annabi ya buƙata shi zai yana riƙe da shi sai ya miƙa mar. Da annabi ya buƙaci aswaki, da mantani ya je ya lalubo, sai ya miƙa mar. Ko da ya ce kai ina buƙatar aswaki, a guje zai tashi sai tafi ya je hakan itaciya can sama, ba zai je ɓaɓɓallo ya ɓaɓɓallo ya zai kawo annabi. Wata rana ya tafi ɓaɓɓallowar, yana ƙoƙarin ya taka wannan reshen ya ƙarasa wancan reshen, sai kafar ta ƙi kaiwa saboda gajere ne wada, sai ta rinƙa lilo, ga ta siririya, iska tana ɗaukar ta shingil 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 shingil. Sabai suna taimar dariya a ƙasa su kuma. Annabi ya zo ya su ya ce kai, wannan kafa yau dariya ta fi dutsen da nauyi a wajen Allah. Sai aka daina dariya. Ai mun yi wannan karatun ko? Sai aka daina dariya mala. Kai ba ƙaramin mutum ba ne, dan kun gan shi dan kankani mai daraja ne, imaninsa ƙato ne. An ga wani ga malam ba rige zazaban fanko ba komai, ƙarshe kayan wuta ne ma, wa iyazu billahi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Dan Allah ana ganewa, a garin ku ba mai kula da asuwakin annabi da fulo da matashin annabi? Ya'ani yana nufin Ibnu Mas'udin. Kissa tana da tsayi, wannan ya ɗauko ma wata ce kawai dan sirrin nan tunda takaitacciya. Tambaya yayi manna ya ce duk ba a garin ku akai ba, dan me zaka zo waje na kai mun tambaya? Da aka zo nan sai ya ce kai fa kana Abdullahi ya qara'u. Da Allah ina son ma wata tambaya, tunda kai ka zauna da Abdullahi dan Mas'udu, yaya Abdullahi dan Mas'udu yake karanta wannan ayar wallaili idza yaghsha? Sai ka ci gaba ko wannan hari idza tajalla. Qala, sai ya ce yana karanta ta yana cewa wazzakar wal unfa. Kai baka san wannan ruwayar ba kenan. Wallaili idza yaghsha wazzakar wal unfa. An gane da kyau ko? Faqala, a cikin malamai ne, ɗalibai ne, ana nan dangar malami ne, sai ya ce to ma za la haula'i, ka gansu ba su gushe ba, hatta kadu yushakkikuni, cewa suke su ba san wannan ƙira'ar ba. Ni ma ina karanta ta, ina cewa wallaili idza ya gasha, an gane, wannan hari idza tajalla ko wazzakar wal unsa, ba wa ma khalaqa dhakar wal unsa ba, wazzakar wal unsa kawai, babu wa ma khalaqa, qira'a ce. Yace kaga mutanen nan su kullun ce mun suke ba daidai nake ba, su ba saba jin wannan karatun ba, ba haka ba ne, har sun kusa su samun kokonto a cikin zuciyata ko ba haka wurin ba ne, ko ni nake kuskure. Yace wa qad samituha min rasulillah. Kai ma yanzu ka ce ka ji wannan kira'a ko daga wajen wa? Yace wallahi ne ma da kunne na ji ta daga bakin annabi.
Kaga ya ƙara tabbatar man ne wannan ɗalibin wane ne? Abdullahi dan Mas'udu, a gaban ɗaliban da suke ƙoƙarin ja da shi. Mu ba wannan kira ba mu santa ba, mu ba wannan kira ba dai, wa ma khalaqa dhakara wal unsa muka sani. Ya za ka rinka yin ba daidai ba? Malam, ta tabbata Abdullahi dan Mas'udu kuma kira'arsa har yanzu ana yin ta. Kira'a ce ita ma mashahuriya. Dan Allah ana gane da kyau ko? To na ganin me tsaya a nan ko yanayi ya taho ko na lokaci, in Allah ya kaddara mana ko da dan ƙara ko dan la. Na ga wancan hadisin dogo ne, idan muka shiga ana fatan an gane, ba mamaki ba za mu samu wajen tsayawa ba, ko kuwa sai mun ce mun kai shi. In muka kai shi kuma an gane karatun yana ɗan ɗori ko mu tsaya nan ma da lokacin isha'i yayi mana da rabi yake kafin ya wala har da rabin yayi, ga nan 7:30. Mu tsaya nan din, Allah ya sa masa albarka. Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Ya Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yaye mana dukkan masassaran da suka dame mu. Allah, rashin lafiya da ake yawan fama da ita ɗin nan, Allah ka yaye mana. Allah, kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana. Hauhawa farashin nan da tsadar rayuwa, Allah gaggauta yaye mana. Allah gaggauta yaye mana. Allah, akwai rashin lafiya duk da ta dame mu, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana. Allah ka gaggauta yaye mana. Allahumma rabban nasi ya zahib libas washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yugadiru saqama imsahi libasa rabban nasi biyadika shifa'u la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta. Rabbuna Allahu allazi fis sama'i taqaddas muka amruka fis sama'i wal ardi kama rahmatuka fis sama'i faj'al rahmataka fil ardi. Ighfir lana hubana wa khatayana anta rabbut tayyibin. Anzil rahmatan min rahmatika wa shifaa'an min shifaa'ika ala hadhihi al awja'i. Anzil rahmatan min rahmatika wa shifaa'an min shifaa'ika ala hadhihi al awja'i. Anzil rahmatan min rahmatika wa shifaa'an min shifaa'ika ala hadhihi al awja'i. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.